Yau bara mu fara yada zango a ƙasar Iran kafin mu leƙa ko ina. Kamar da wasu suka sani, an kammala zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu a ƙasar, sakamako ya fito. Zaben da aka fafata tsakanin 'yan takara biyu, Sa'id Jalili mai ra'ayin mazan jiya da Mas'ud Pezeshkian mai ra'ayin kawo sauyi a ƙasar Iran, wanda ya fito daga wata jam'iyya da ake kira The Reformist. Ikon Allah, wanda mutane suka sa wa rai zai nasara ba shi ya lashe zaɓen ba, wanda 'yan ƙasar suke so shi ya nasara, wato Pezeshkian, saboda ya musu wasu alƙawura kamar su magance matsalar tsadar rayuwa da ƙasar ke fama da shi, zama lafiya da ƙasashen da ke makwabta, sannan ya ce zai san yadda zai ƙasar Amurka ta ɗage takunkuman da ta kakaba musu. Yanzu kuma za mu duba lallai zai iya cika waɗannan alƙawura da yi wa 'yan ƙasar. To masu kallon, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa ƙungiyar mayaƙan Lebanon sun sanar da cewa sun yi lugudan wuta kan ƙasar Isra'ila a ranar Lahadin da ta gabata. Kazalika za ku cewa an kammala zaɓen majalisa a ƙasar Faransa, sakamako ya fito. Jam'iyyar Emmanuel Macron ita ta zo na biyu. Jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi da aka sa wa ita za ta zo na farko sai ta zo na ƙarshe. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. A ranar Juma'a ta gabata ne aka haɗa guri'a a zaɓen shugaban ƙasar Iran zagaye na biyu. Sakamakon zaɓen ya fito tun a ranar Asabar, wanda ya nasara shine wannan mutumin Mas'ud Pezeshkian. Ina taya al'ummar Iran murna a bisa wannan nasara da suka yi. Kun kammala aikin yayin da kuka sa kafafuwanku a mataki na gaba. 'Yan ƙasar sun saka kafarsu a mataki na gaba a cewar Pezeshkian. A nufin su abubuwa za su fara sauyawa. Amma shin da gaske ne? Kafin nan dai wannan zaɓe na dole ne, sakamako ne na rasa shugaban ƙasa da aka yi a ƙasar Ibrahim Ra'isi da ya rasa ransa a haɗarin jirgin sama mai saukan angulu a watan Mayun da ya gabata. Hakan yasa ya zama dole ƙasar ta zaɓi wanda zai maye gurbinsa tsakanin kwanaki 50. 'Yan takara shida ne aka bari suka fafata a wannan zaɓe. Pezeshkian da wasu mutum biyar. Zagayen farko na zaɓen ya gudana ne a ranar 30 ga watan Yuni, inda mutane biyu suka rage akan teburi, hakan yasa ya zama dole a yi zagaye na biyu. Zagayen na biyu, kamar na gaya muku, ya gudana ne a ranar Juma'a da ta gabata, inda shi Mas'ud Pezeshkian ya likiɗa wa Jalili na jaki, lamarin da ba taɓa tsammani zai iya faruwa ba. Ra'ayin kawo sauyi a ƙasar yayi nasara, ra'ayin mazan jiya kuma ya faɗi. Kar ku manta cewa marigayin shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi ya kasance mai ra'ayin mazan jiya, ɗan jam'iyyar masu tsaron ra'ayi ne. Don haka wannan sakamakon zaɓe kamar sauya babi ne ga shugabancin ƙasar. Akwai ƙamshin sauyi a ƙasar Iran. Ku saurari abin da wasu 'yan ƙasar ke cewa. Kowa na matuƙar farin ciki, yanzu hankalin 'yan ƙasar nan ya fara kwanciya kaɗan, amma domin kwanaki kaɗan babu wanda ke jin daɗi a ransa. Amma muna jin cewa Pezeshkian na yi nasara sai alamun murmushi ya fara bayyana a fuskokinmu. Babu wani mai faɗar magana mara daɗi a yau. Muna matuƙar farin ciki da nasarar Pezeshkian. Dama na sa ran cewa shine zai zama shugaban ƙasa, saboda muna matuƙar buƙatar shugaban ƙasa mai ilimi da zai warware mana matsalolin tattalin arziki na ƙasar nan. Hakika Pezeshkian yana da ilimi, hasali ma ya kasance ƙwararren likitan tiyata. Ya yi shugabanci a jami'ar likitanci ta ƙasar Iran. Ƙwarewarsa ta sa gwamnatin baya ta zaɓe shi. Ya riƙe muƙamin ministan lafiya a shekarar 2001 da shekarar 2005. Amma wannan ba shi kai ba ne abin da ya sa 'yan ƙasa suka zaɓe shi, har da alƙawuran da ya musu yayin yaƙin neman zaɓe. Pezeshkian ya alƙawarin sauya alaƙarsa da sauran ƙasashen duniya. Ya alƙawarin cewa zai shawo kan ƙasashen yamma su ɗage takunkumin da suka ƙaƙaba musu. Amma ina son ku san wani abu ɗaya. Pezeshkian ba ƙwararre ba ne a fannin kawo sauyi. Ba wai ya je wannan matsayi ba ne don ya kawo sauyi a ƙasar kamar yadda ya ce. Ko da ma a ce yana son yi ba zai iya ba, saboda shugaban ƙasa a Iran kamar safaya taya ne na mota. Asalin ƙarfin mulkin ƙasar yana hannun shugaban ƙolin ƙasar, wanda yanzu shine Ayatollah Ali Khamenei, wanda suke kira da Supreme Leader a Turanci. Khamenei shi ke kula da manufofin Iran a ƙasashen ƙetare. Shine a bayan takunkuman ƙasashen yamma. Ƙasashen yamma sun ɗora musu waɗannan takunkumai ne saboda suna zargin su da ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya. Sannan suna zargin su da ƙoƙarin lalata Isra'ila ta hanyar ƙirƙirar ƙungiyoyin ƙawance a yankin kamar su mayaƙan Lebanon, mayaƙan Yemen da dai sauransu. Suna kiransu da Iranian Projects a Turanci. Shi yasa ƙasashen yamma suka kakaba wa Iran wannan takunkumi, kuma duka suna ƙarƙashin kulawa Khamenei. Da haka Pezeshkian ba zai iya yin komai ba domin sauya su. Abin da zai iya kawai shine roƙo, daga hakan babu ƙari. Zai iya roƙon Khamenei ya sassauta abubuwa. Shi kansa ya san cewa iya abin da zai iya kenan. Zaɓe ya tafi yadda ake so, kuma a ƙarshe an faɗi sakamako daidai. Da fara zan gode Ubangiji, sannan in gode wa shugaban koli. In ban da shi bana ganin za a faɗi sakamako cikin sauƙi. Shekaru da dama kenan da yin juyin juya hali. Lokacin da muka shiga shugabanci a ƙasar nan, mun yi alƙawura da dama waɗanda muka gaza cikawa. Wannan ita ce babban matsalar da ku kuke fama da ita. A wannan zaɓe kuma ban muku alƙawuran ƙarya ba. Ban faɗi abubuwan da ba zan iya ba. Bana ƙarya. Ya ce zai iya ƙoƙarinsa domin ya inganta alaƙarsa da ƙasashen ƙetare. Zai iya ƙoƙarinsa domin ya ga cewa ƙasashen yamma sun ɗage takunkuman da suka ƙaƙaba musu. Ƙoƙari shi ke zuwa farko a gabaki da zancensa, shine mabuɗin jawabin nashi. Kazalika Pezeshkian na son ganin an ɗage dokar hijabi dole a Iran.
Bugu da ƙari, yana so a ɗage wasu dokoki a fannin samun damar shiga yanar gizo. Waɗannan su ne abubuwan da suka addabi 'yan ƙasar Iran. Kuma an ce idan cuta na damun mutane, sukan je inda magani yake. Pezeshkian ya wa 'yan ƙasar cewa zai ba su maganin wannan cuta da ke damun su, shi yasa suka zaɓe shi. Kuma wannan ra'ayi da Pezeshkian yake da shi yana sanasare zai fuskanci ƙalubale da dama. Ko shakka babu, na san cewa a shirye yake da ya fuskance su. Kafin ya tsaya takara a wannan zaɓe, sai da ya yi alƙawarin bin dokokin mulkin ƙasar. Abin da wasu da dama ba sani ba shine ba fa shi ba ne mutum na farko da aka samu mai ra'ayin kawo sauyi a Iran. An yi wasu a baya, dukkansu sun zo sun wuce ba tare da sauya komai ba a ƙasar. Amma da alamun cewa Pezeshkian zai iya ƙoƙarinsa a lokacin mulkin shi, saboda yana da kusanci da shugaban ƙoli na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. Amma dai kuma menene, za mu ga sakamako nan da wasu 'yan watanni masu zuwa. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi a gare su. Yanzu kuma bari mu ga kan iyakar Isra'ila da Lebanon. A ran Lahadin da gabata, ƙungiyar mayaƙan Lebanon sun sanar da cewa sun harba tawagar rokoki mafi girma kan ƙasar Isra'ila. A cewa ƙungiyar, rokokin sun sauka a yankuna da dama a ƙasar, a ciki har da wani sansanin sojin Isra'ila na Golan Heights. Yayin da ita kuma hukumar sojin ƙasar ta sanar da cewa ai makaman kare sararin samaniya su, wato air defense system, ya tarwatsa mafi yawancin waɗannan rokoki. Harin ƙungiyar da martani ne na mummunan harin da Isra'ila ta kai ƙasar Lebanon ɗin a ranar Asabar ɗin da gabata. Harin da ya sanadiyar kashe wasu manyan dakaru na ƙungiyar mayaƙan Lebanon a gabashin ƙasar. Jiya a ranar Lahadin, ƙungiyar ta ƙara sanar da wasu sabbin har-haren kan ƙasar Isra'ila a yankunan da sojojin ƙasar suka yada zango a kudancin Isra'ila. Harin da ya sanadiyar raunata wasu Yahuda guda huɗu. Musayar wuta tsakanin ƙungiyar mayakar yankin da sojin Isra'ila na ta karuwa kan iyakarsa ɗan tsakanin nan. Lamarin da ya haifar da fargabar barkewar mummunan yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu da suka gwabza yaƙi na ƙarshe a shekarar 2006. Ƙungiyar mayaƙan Lebanon dai ta sha alwashin cewa ba za ta taɓa daina barin wuta akan Isra'ila ba har sai sun daina munanan ayyukansu a Gaza. Sai dai kuma ministan tsaron ƙasar Isra'ila Yoav Gallant ya lashe takobin cewa ko da a yau yaƙin su ya ƙare da ƙungiyar mayaƙan Gaza, to fa ba za su taɓa dainawa ba da na ƙasar Lebanon. Ko da a ce mun yi nasarar cimma yarjejeniya a Gaza, muna da yaƙinin cewa za mu ci gaba da wani a kudanci. Babu ruwanmu da abin da ke faruwa a nan. Sai dai idan har ƙungiyar ta Lebanon ce da kanta ita ma ta amince da yarjejeniya. Amma tsagaita wuta a Gaza ba shi ba ne tsagaita wuta a Lebanon. Inda shi kuma yaƙin da Isra'ila take da ƙungiyar mayaƙan Gaza ya cika watanni 9 cicif a ranar Lahadin. Kawo yanzu an kashe Falasɗinawa sama da 40,000 wanda suka jikkata da waɗanda ba ma a gaggawakin su ba, ba a magana su, wannan yawan su ya wuce ma a kiyasta. Wannan rana ita ce ranar da Isra'ila take kira da ranar Rusau, da ta fara da ƙarfe 6:29 na yamma agogon yankin. Wannan lokaci shine lokacin da mujahidan Gaza suka kai farmaki cikin ƙasar Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar ta gabata. Ta gefe guda kuma, mazauna ƙasar Isra'ila na gudanar da zanga-zanga a ƙofar gidajen 'yan majalisun ƙasar, inda suke kira da Prime Minister ƙasar Benjamin Netanyahu ya sauka da kan karagar mulki.
Most of the citizens here.
Yawancin mazauna ƙasar nan ba sa son wannan gwamnati. Muna jin cewa gwamnati ba ta wakilta al'ummarta. Kuma wannan zanga-zanga ita kaɗai ce hanya mafi sauƙi da za mu isar da saƙonmu ga duniya. Kowa ya san cewa wannan gwamnati ba ta wakiltar mu. Bibi Netanyahu baya wakiltar mu. Da haka yanzu muna buƙatar sauyi. Muna son mu sake kaɗa ƙuri'a.
And that we want change, we want to vote.
Akan iyakar Isra'ila da Gaza kuma, wasu Yahudawa na can na sakin balo-balo yaluwa da baka. An ce sun saki akalla har guda 1,500 domin nuna 'yan uwansa da suka rasa rayukansu da kuma waɗanda ke tsare a cikin ziran har yanzu. Ta gefe guda kuma, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce kowace irin yarjejeniya ta tsagaita buɗe wuta za a tirsasa musu su kula da ƙungiyar mayaƙan Gaza. Ya zama wajibi a ba su su ci gaba da yaƙi a yankin har sai sun cimma manufofinsu, wanda shine shafa ƙungiyar gabaki ɗaya. Sai dai kuma ya jima yana maimaita waɗannan kalamai, har yanzu babu wata alama da ke nuna cewa zai iya cimma hakan. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Faransa, inda aka zaci wuta a makera amma aka tsince ta a masaka. A jiya 'yan ƙasar sun tashi da sabon sakamakon zaɓen majalisa. Kamar yadda muka sani, an je zagaye na biyu na zaɓen majalisar bayan a zaɓen farko babu wanda ya samu rinjaye. Gabaki da gidajen jaridu sun shirya domin rubuta nasara ga jam'iyyar masu tsaron ra'ayi da ke su suka yi nasara a farko. Wato Far-right kenan, su ne Far-right. Sai aka samu akasin hakan, jam'iyyar hagu da ake kira da left ko kuma a kira su da lefties su suka zo farko, su suka lashe wannan zaɓe. Duk a daidai lokacin da Emmanuel Macron ke ci gaba da kasancewa shugaban ƙasar Faransa, ta samu sabon majalisa, lamarin da ya sauya siyasar ƙasar. Kafin baku cikakken bayani akan shi wannan sabon zaɓe, bari an gaya muku yadda Emmanuel Macron ya tsokalo wa kansa tsuliyar dodo. Watan Yulin da ya gabata ne da majalisar ƙasar ta gudanar da zaɓenta, inda jam'iyyar masu tsaurin ra'ayi a wannan lokaci ta yi nasara, wato Far-right ɗin. Lamarin da ya jefa shugaban ƙasar cikin firgici, hakan ya sa Macron ya rushe wannan majalisa domin yana ganin hakan a matsayin naushi, sannan ya kira da a gudanar da zaɓen gaggawa. A zagayen farko na zaɓen, still da jam'iyyar masu tsaurin ra'ayin ita ta yi nasara, sai aka samu akasi, babu wanda ya fi rinjaye. Hakan ya sa ƙara zuwa mazaɓa a zagaye na biyu, shine wanda aka gudana a shekaran jiya. Ita jam'iyyar Far-right ta sa ran cewa ai tunda sun samu sakamako mai kyau a baya, ba za su saki jiki, za su samu sakamako, su za su lashe wannan zaɓe. Sai Sai aka samu akasin hakan. Hasali ma maimakon su zo na biyu sai suka zo na ƙarshe. Ga baki ɗaya kujerun wannan majalisa jam'iyyar Leftist ta bawushe su. Da kuma jam'iyyar Macron ta tsakiya da ake kira da Middle Party ita ta zo na biyu. Abokan adawa sun zata sun yi nasara, amma akwai wani abu na daban da ba su sani ba. Wannan zaɓe mutane da dama sun fito kaɗa ƙuri'a, hakan ya samu kai nasara. Yanzu ne na fara jin sanyi a zuciyata. Na ga wa kaina cewa ya zama wajibi al'ummar Faransa su motsa, ba za mu taɓa barin masu tsaron ra'ayi su yi nasara a wannan ƙasa ba. Wannan Faransa ba ita bace wadda suka sani a da. Tambayoyin a nan su ne, ta hakan ta faru? Me wannan sakamako ke nufi ga Faransa? Domin sanin hakan bara mu duba wasu abubuwa biyar dangane da wannan zaɓe. Na farko shine gagarumin nasarar da jam'iyyar hagu ta yi. Wannan jam'iyya ta ƙunshi jam'iyyu guda huɗu a cikinta. Jam'iyyu huɗu ne suka zo suka haɗu domin ƙirƙirar jam'iyya guda. Akwai France Abad Movement, jam'iyya ce ita ma, akwai Socialist Party, akwai Green Party da kuma Communist, wato jam'iyyar 'yan gurguzu kenan. Su ne suka haɗe kawunansu domin ƙirƙirar jam'iyyar Leftist da ta yi nasara a yanzu. Kuma waɗannan jam'iyyu kowanne daga cikinsu yana da nashi muradan da manufofi. Amma da suka ga ya ce abubuwa za su kasance, sai suka haɗe kawunansu domin murƙushe jam'iyyar Far Right, wato jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi. A wannan yammaci jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ta yi tazara da samun mafi rinjayen ƙuri'u, kamar da masu sanarwa suka tsinkaya a satin da ya gabata. Asali ma gabaki ɗaya ba ta hanya guda da nasara, wanda a yau kamar ruwan sanyi ne ya zuba a zukatan 'yan ƙasar nan tamu. Wanda ya kawo kan abu na biyu, waye zai zama prime minister ƙasar? A bisa ƙa'idar shugaban ƙasa shi ke zaɓen prime minister idan jam'iyyarsa ce tafi samun rinjaye. Yanzu kuma jam'iyyar hagu ita ce kan gaba. Jam'iyyar haɗakar ta ce za ta sanar da 'yan takara nan da sati mai zuwa. Kuma ina da tabbacin cewa kafin hakan ya yiwu za a samu ja'in ja. Yanzu dai akwai wasu sunayen mutane da dama da ke yawo a kunnuwan jama'a, amma ɗaya daga cikinsu shi ake sawa rai, sunansa Jean-Luc Mélenchon. Shi ne shugaban jam'iyyar ta hagu, jam'iyyar haɗakar kenan. Sananne a siyasar Faransa, amma akwai wani abu guda da ba a san shi da shi ba, wato yin sulhu. A'a, shi baya sulhu, ya fi son ta watse kowa ya kwashi rabansa. Amma kuma a wannan karan an ga yayi sanyi. Saboda muddin ana son ƙungiyar haɗaka ta yi kyau, ana buƙatar haɗin kai ba wai rarraba kawuna ba. Bayan shi akwai wasu mutane irin su Marine Tondelier daga jam'iyyar Green Party, shugaban jam'iyyar Socialist Olivier Faure, sai kuma jam'iyyar Communist da ta samu wakilcin Fabien Roussel. Sannan akwai raɗe-raɗin cewa shi ma tsohon shugaban ƙasar François Hollande yana kan layi. Da haka har yanzu babu tabbaci akan wanda zai zama Prime Minister, yayin da Faransa take cikin cakwakiyar siyasa. Abu na uku kuma, Faransa ta samu wata irin majalisa da suke kira da Hung Parliament. Ko shakka babu jam'iyyar hagu ta yi nasara, amma ba sunan da suka fi samun rinjaye a kujerun majalisar ƙasar ba. Majalisar dokokin Faransa na da kujeru 577. Babu wata jam'iyya ta samu 200 wanda shine ake buƙata domin samun rinjaye. Jam'iyyar hagu kujeru 187 ta samu. Jam'iyyar Macron ta samu kujeru 159. Ita jam'iyyar masu tsaron ra'ayi tana da kujeru 142. Da haka babu wanda ke da isassun kujeru domin zartar da hukunci a majalisa. Kuma irin hakan yakan haddasa rigima a ƙasa. Mun ga misali a ranar Lahadi an kwashe an kallo akan titunan Faransa. Idan har ba a samar da sabuwar gwamnati cikin sauri ba, abubuwa za su iya kwacewa. Abu na huɗu, mai zai faru ga jam'iyyar masu tsaron ra'ayi wato Far Right, jam'iyyar Marine Le Pen? Sun nasara a zagayen farko, a wannan zagayen sun sa ran cewa su za su yi nasara, amma hakan bata faru ba. Shugaban jam'iyyar Jordan Bardella ya ciki sakamakon zaɓen tare da yin Allah wadare da abin da ya kira da unnatural alliance, kamar a ce ba halastacciyar ƙungiyar haɗaka ba. Emmanuel Macron ta hanyar ƙoƙarin gurguntar da jam'iyyarmu ya tura ƙasar nan cikin wani irin hali na rashin zaman lafiya. Ya hana mafarkin al'ummar Faransa cika na matsalolin da suke samu a kullum. Sai dai ba wai ta karewa jam'iyyar ba ne baki ɗaya. A baya suna da kujeru 88 a majalisa, a wannan karan kuma ya haura har zuwa 140. Da haka jam'iyyar ta samu nasara daidai gwargwado ba laifi. Ta yiwu an cire su a gwamnati, amma sun fi ƙarfi da kujeru 140 fiye da da. Kuma wannan sakamako zai iya yin tasiri a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa a shekarar 2027, wanda ya kamo kan abu na biyar, wato Emmanuel Macron. Macron, kamar da na sha faɗa muku, shi ya buga wannan caca da ya kira zaɓen gaggawa a satin da gabata. Ya ga cewa abin ya tafi ba yadda ya tsammani ba, hakan ya sa ya duk abin da zai domin tura jam'iyyar masu tsaron ra'ayi. Ya san cewa ba zai iya yin nasara ba, shi yasa ya matse lamba har ya zamo na biyu. Da haka yanzu ta yiwu ya rasa zaɓe, amma kuma abin da yake tsoro ya gushe. Sai dai zai fuskanci ƙalubale kala-kala sakamakon yadda majalisar dokokin ƙasar ta rarrabu gida-gida. Kuma ga baki da idanu na kan shugaban ƙasar Macron. Shi ya buga wannan wasa da ya kai ga wannan kwabar, naka ya zama masa wajibi ya share ta. Shafin sada zumunta na Vendorstack sun ƙara saka wata gasar cin naira 100,000 a wannan wata na Yuli da muke ciki, banda wadda suka sa a watan da ya gabata. Idan ka kasance ɗaya daga cikin wanda suka yi nasara a wancan watan, ina taya kamar nan. In kuma baka samu ba, to ga wata damar ta samu. Za ka iya gwada sa'arka a wannan wata da muke ciki. Abubuwan da za ka yi domin shiga wannan gasa iri ɗaya ne na baya, bambancin ɗan kaɗan ne. Na farko, ka sauke manhajar Vendorstack akan wayarka, ka yi rijista ka zama creator. Na biyu, ka bidiyo akan yadda mabiyanka za su iya baka kyautar kuɗi ta hanyar wani abu da ake kira da super like akan manhajar idan.
Idan ka ɗora bidiyo ko hoto. Na uku, ka ɗora shi a gabaki da shafukanka, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter da dai sauransu. Na huɗu, kai tagging ɗinsu #VendorStack, #EndWithVendorStack da kuma #GiftWithVendorStack. Na biyar, ku bibi kamfanin Vendorstack a gabaki ɗaya shafukansu na sada zumunta, ma'ana ku yi follow ɗinsu akan social media handles ɗinsu. Na shida kuma, ku pin ɗin wannan bidiyo a shafukan ku, ya kasance shine bidiyon farko da za a fara gani da zarar an shiga. Abu na ƙarshe kuma, ya kasance cewa gabaki ɗaya bidiyon ka da kake ɗora a Vendorstack naka ne na kanka, kai da kanka ka zauna ka ƙirƙire su. Muddin kuka cika waɗannan sharuɗa, to fa kun shiga gasa. Kamar yadda aka saba, ƙarshen wannan wata za a zaɓi zagagure daga cikin wannan suka taka rawa a gasar a bisa da ₦100,000. Ina mai rabo fatan sa'a. Kar kuma ta ku biye ni a can @BashTVHausa. Na gode.